سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 11 ga watan Safar, shekara ta 1445, wanda ta daidai da 28 ga watan 8, shekara ta 2023. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na al-Mulakhas fiqhi na Fadilatu Sheikh Al-Allama Salih Al-Fawzan hafizahullah ta'ala, wanda wannan shi ne darasin mu na 97, kuma muna nan cikin kitabu sala, babu ahkami salatin kusuf, babin da ke magana akan hukunce-hukuncen kisbewar rana, wanda mun ji abin da ake nufi da kisbewar rana da kuma hikima da Allah subhanahu ta'ala yake sa shi kisbewar rana ta hanyar karyata shaci faɗi na mutane na jahiliya da suke yi na cewa an haifa wani ne ko wani ya mutu a ranar da sa rana ko wata take kisbewa. Allah subhanahu ta'ala bayyana mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayyana mana cewa Allah yana turo su ne domin tsoratarwa ga bayi, kuma ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu ta'ala. Sai malam ya ce wallahu ta'ala yujri ala hatayn al-ayatayn al-azimatayn ash-shams wal qamar, ya ce al-kusuf wal khusufa litaghayyir ay liya'tabira al-ibad. Malam yake cewa Allah subhanahu ta'ala yana gudanar da waɗannan ayoyi ne na rana da wata, waɗanda suke ayoyi masu girma, yana gudanar da su ne ta hanyar ya gudanar da kisbewar rana ko kisbewar wata domin ya zamanto bayansa su zamanto sun faɗaku da wannan. Wal ya'lamu annahuma makhluqat, kuma saboda su bayan Allah ɗin subhanahu wata'ala su gane cewa waɗannan ayoyi guda biyu, rana da wata, su ma halittu ne daga cikin halittun Allah subhanahu wata'ala. Yadra'u alayhi man naqsu, kuma su gane cewa lallai na ƙasa yana afka ma waɗannan ayoyi guda biyu, rana da wata, na ƙasa yana afka musu. Shi ko wannan alama ne na cewa abin halitta halitta ne a samu na ƙasa tare da shi. Allah shi ne cikakke da babu na ƙasa tare da shi ta kowace hanya. To tun da ko waɗannan suna da naƙasu, to lallai ya nuna cewa bai halasta a bauta musu ba, su ma halittu ne tunda sun samu naƙasu. Wata ka gairi ma min al-makhluqat, kuma suna iya canzawa kamar yadda wasunsu daga cikin halittu suke canzawa. Allah subhanahu ta'ala ba ranar da zaka ce yau gashi ga na ƙasan Allah, yau ai Allah ya canza. Ai yau an san shi da aka zane, to yau gashi yau da gobe ya sa ya canza. A'a, Allah yana nan a yadda yake haka yake, saboda shi ne mahalicci. Amma duk wani halitta za ka samu yana iya canzawa, kamar yadda yau sai ka ga mutum lafiya lafiya, sai gobe a ce ai bai da lafiya, kaga an samu canji. To wannan ya nuna cewa shi halitta ne ba mai halitta ba. Da haka shi wanda yake halitta bai ba canzawa baya shiga gare shi, a ce yau gashi wani canji ya faɗo gare shi ya sa ya canza. A'a, a yanda yake haka yake. To amma duk abin da aka halicce shi ko yau da gobe yana sa ya canza. Komun yadda ya kai ko da daraja, sai ka samu nakas tare da shi. Ya ce liyudilla ibadahu bi zalika ala qudratihi at-tamma, kuma Allah domin ya kafa hujja, ya zamanto hujja ne yake nuna ma bayansa cewa da wannan kisbewar rana ko wata din akan ƙudurarsa, ikonsa cikakkiya. Allah yana da cikakken iko. Wastihqaqihi.
Wahdahu lil ibada, da kuma nuna ma bayansa cewa lallai wannan yake nuna cewa shi kadai ya cancanta, shi kadai tilo ya cancanta da ibada banda waninsa. Domin inda su ma waɗannan sun cancanta, suna da irin sufofi na Allah na rashin canzawa da na kasu, to lallai da bauta musu da wasu suke yi da wasu kuskure ba. Amma tunda suna da wannan nakas, suna da waɗannan dalilai da aka kawo, to lallai sai nuna cewa Allah shi kaɗai shi ya cancanci bauta shi kaɗai. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa min ayati al-layl wan nahar, yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu ta'ala dare da yini, wa shamsu wal qamar, sannan da rana da wata. La tasjudu lish-shams, kar ku yi sujada ku bauta ma rana, wala lil qamar, haka nan kar ku bauta ma wata. Wasjudu lillah, ku bauta ma Allah ne subhanahu ta'ala shi kadai, allazi khalaqahunna, wanda shi ya halicci waɗancan halittun da ya hana ku ku yi musu sujada, wato ku bauta musu, domin suna da naƙasu, ba su cancanci bauta ba. Allah shi kadai yake wa la sharika lahu, bai da naƙasu, bai canzawa, ba a samun abin da za a samu wani tasgaro daga gare shi. Amma waɗannan duka ka sani za su iya belin ɗinka, shi ko Allah shi ne bai beli. Yau mutum ya tashi lafiya lafiya yana ta burin ai wallahi ai yau da kaza zan tashi, sai ya tashi ranar ta kisbe. Yana gadara yana bauta ma rana ko wata, ai zai yi amfani da hasken rana ko kaza ko kaza, sai ya tashi a ruɗe. Ranar da yake bauta ma ba hasken, ita ma tana ta kanta ne. To yanzu sai ya zamanto a cikin ruɗani, kaga an belin ɗin shi. To shi ko Allah subhanahu ta'ala bai taɓa belin. Shi yasa Allah shine wato abin dogaro, shine cikakken wanda ya kamata a dogara gare shi. La ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Kaga dukkan wani abu yana iya samun tasgaro, amma Allah a tsaye yake, alƙayyum, a tsaye yake akan komai, ba lokacin da za a ce ga wani abu an ɗan samu tasgaro ko da saƙon guda. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku bauta mun ne, ku bauta ma Allah ne wanda yake shi ya halicci waɗancan halittu wanda ake ganin wasu abun burgewa ne, abun manya ne, har waɗansu suke kaiwa ga bauta musu wuce gona da iri. In kuntum iyyahu ta'budun, amma in kun kasance ga Allah ɗin kuke bauta. Dan haka wannan aya ke nuna cewa dukkan mutumin da yake bauta ma rana ko wata, lalle ba Allah yake bauta mawa ba, ko da ya sa wancan rana ko wata ɗin a matsayin wasiɗa, wato intermediary, ko kuma a wannan zamani za ka ga da sunaye kala-kala, ko a ce wasila, ko a ce me, ko a ce ai kamun kafa, ko ma da wani suna ne dai, lallai ba sa iya zamantowa da mutum ya bauta masa kai mutum ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan zancen shirka ne, ba bauta ma Allah mutum ne ba. Wa waqtu salatil kusuf, lokacin kisbewar, lokacin salatin, lokacin da ake yin sallar kisbe wannan ko min ya ce bi da'il kusuf ila tajalli, ana farawa ne daga lokacin da ita ranar ko watan ta samu kusufi, daga lokacin da ranar ta samu wato disashewa zuwa lokacin da za ta bayyana, wannan shine lokacin sallatanta. Entry point shine lokacin da ta kisbe, exit point shine lokacin da ta bayyana, lokacin da hasken ta ya dawo. Kamar yadda musan akwai muhtarin lokaci, lokacin da lokacin sallah ya shiga na farilla, kuma akwai daruri, in ya fita ya fita kenan. Akwai entry point, akwai exit. To haka shi ma wannan lokacin da ta kisbe ɗin nan lokacin ta ya shiga, lokacin da ta bayyana ta fito shi kenan, in hasken ya bayyana shi kenan lokacin da ya wuce. Na haka likaunihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fa idza ra'aytum minha shay'an, idan kun ga wani abu a game da ita, fa sallu bi sallah. Wannan yake nuna in kun ga abu, kaga wannan lokacin shiga sallah, to ku yi sallah. Bai ce kafin ku gani ba, sai kun gani sannan lokacin ya shiga. La tasu sai ya ci gaba da cewa wannan hadisi muttafaqun alaihi.
Sannan wa fi hadithin akhar, a wani hadithin na daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza ra'aytum shay'an min dhalik, idan kun ga wani abu na daga wannan, fasallu hatta yanjaliya, ku yi sallah har lokacin da ranar ko hasken zai bayyana. Sai dai a wannan hadisi na biyu ya nuna mana ga entry point, kuma ya ƙara ƙara mana da cewa ga exit point, wato ga lokacin fita, cewa hatta yanjaliya, har lokacin da hasken ta zai bayyana ya dawo. Rawahu Muslim, wannan hadisin, wannan ruwaya shi kuma Imam Muslim ya rawaito shi. Wala tuqda salatul kusufi ba'da tajalli. Sannan wannan sallar kisbewar ranar ba a rama ta bayan hasken ta ya bayyana. Mutum ba zai ce ba za mu samu mun yi ba, to tunda dai gashi an shara'anta mata, to gashi kuma yanzu hasken ya bayyana, mutum bari ya rama ko kamar yadda wayan sallolin ake iya rama su, ko da ko da lalura ne daga cikin lalurori wanda yake irin na shari'a, kamar barci ko me ko mantuwa, to mutum ba zai zo bayan hasken ya bayyana ya rama ba. Da fawati mahalliha, saboda lokacin ta ya riga ya fita, ya kubuce ma mutum, ya kubuce kuma ba zai dawo ba. Fa in tajalla al-kusuf, idan wannan disashewar ranar Allah ya yaye ta, hasken ta ya zo ya bayyana, qabla an yulahu, kafin a sani, kafin mutane su sani, kamar yadda wani lokaci musamman a wata an fi samun wannan, kila mutane suna cikin barci har ta yi kusufin ma, kila Allah kuma ya dawo ya bayyana da abu, ku ba ku sani ba. To in aka samu irin wannan, al'umma ma har ta yi kusufin ta bayyana ba a sani ba. Dan na rana yawanci da wahala ko ba a fiye abin nan ba, sai dai mutumin da kuma kila ɗaiɗaiku, amma yawan mutane, mafi muzamin mutane za su san rana ta yi kusufi. Sai dai ko kuma shi ma zai iya yiwuwa in a irin damunan nan misali, lokacin damuna na yanzu, kila gari akwai hazo da hadari da komai, garin ya lulluɓe, irin musamman daidai lokacin da muke damuna ta shiga kan sosai, nan muna tsakiyar damuna ko kuma ana lokacin da ake ruwa sosai, nan da nan gari a rufe, wani lokaci ma a yini. To kila ranar har za ta yi kusufi ba a sani ba. Mun gane yau musamman a wani ɓangare. To idan haka ya faru, lam yusallu lahu, ba za a zo a mata wannan sallar ba har ta yi ta gama kusufin ta komai, har ta zo ta gama ta bayyana, mutane ba sani ba, shi kenan ta kubuce ta abin nan. Mun gane? Da wasu wata salatin kusuf, siffan wannan sallewar kisbewar rana, an yi salli raka'ataini yujharu fihi ma bil qira'ati ala sahih min qawli ulama. Bala yake cewa shi wannan siffar sallah yana nan na kusufi, ana yin sallah ne raka'a guda biyu. Raka'a biyu ake yi kuma ana bayyana karatu a cikin wayannan raka'a guda biyu. Mun gane ko? Akan magana mafi inganci daga cikin ɗaya daga cikin maganganun malamai. Akwai wanda suke ganin ba za a bayyana ba ke. Amma nan menene rajin magana, wanne ne magana mafi inganci? Shine ana bayyana karatu, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Duk da akwai magana da take ba wannan ba, amma maudu'iya ce, ba ingantacciya ba ce, ko kuma ce ba mai ƙarfi ba ce. Wa yaqra'u fi rak'ati al-ula al-fatiha, fi rak'ati al-ula al-fatihatu was-sura tawilatan wa suratan tawila. Malam yake cewa za a karanta Fatiha ne a raka'an farko, sa'an nan da sura wacce take mai tsayi, ya ce ka suratul Baqara aw adadiha, ya ce kamar suratul Baqara na izu wajen 5 ko ba shafi ɗaya, to kamar ta za a karanta. Mun gane ko? Za a karanta kamar ta ne, ko za a karanta ta ko kuma makamanciyarta. Don haka tun ma ya kawo ruku'an, sannan mutum ya yi ruku'i, su ma sauran mamu, wato da liman da mamu, kowanne su yi ruku'i, ko kuma wanda ke ƙwace sannan, wato A yi ruku'i tawilan shi ma a yi tsawo a can abin da subhana rabbil azim wa bihamdihi ko subhana rabbi ai ko subhanaka allahumma wa bihamdika kaza kaza ko zuwa ƙarshe. Haka daidai daga cikin azkar na ruku'i haka mutum zai ta maimaitawa ya daidai a daɗe, ba wai kawai a ɗan yi shi kaɗan ba, a'a, a daɗe shi ma sosai. Sa'annan thumma yarfa'u ra'sahu wa yaqul, sannan sai ya ɗago kansa yana mai cewa sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Sai ya ce wato sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamd kenan. Eh, ko ɗaya daga cikin kowanne daga cikin sigogin ko sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, lakal Allahumma rabbana ko wa lakal hamd, ko kuma rabbana wa lakal hamd. Ɗaya daga cikin sigogin nan guda uku. Ba'da itidalihi ne ka gairiha min as-salawat, bayan ya dago ya daidaita kamar yadda yake dagowa ya daidaita ya faɗe ta a cikin sauran salloli ba wannan ba, kamar sallan farilla ai mutum ya dago dama haka zai faɗi, to haka ake son in ya dago ya faɗe ta lokacin da ya daidaita a tsaye. In ai magana itidali shine ma'ana kowane ƙashi ya koma mazauninsa, a ga mutum cewa ana kallon shi an san a tsaye yake, ba za a ce ba za a ya ɗan risina a ana son mutum a ce eh ya samu nutsuwa, ya samu daidaituwa, ya iya tilali a sallah, shine in aga mutum a gan shi eh lallai cewa mutumin da yake tsaye ne. Amma kuskure ko kuma na ce yadda wasu za ka ga mutum in ya dago bai gama dagowa ba ya ƙara komawa sujada, to wannan sallan shi ba ta domin ya bar rukuni, domin ba za a kira shi ya yi tilali ba. Dole sai ya dago wanda kowa yana ganin shi ya san cewa kasusuwan jikin shi sun dawo sun tsaya daidai a yadda ake ganin mutumin da yake wanda yake yana tsaye. Sa'annan sai malam yake cewa thumma yaqra'u al-fatihata wa suratan tawilatan duna al-ula. Sannan malam ya ce sannan bayan ya gama daidaituwa ya wannan azkar ɗin, sannan sai daura wata karatun ya karanta Fatiha da sura, mun gane ko, kuma mai tsayi ita ma sai dai kar ta kai na farko. Bi kadari surat Ali Imran, ita kuma ta kai kamar surat Ali Imran wanda take bin Bakara ko a tsayi.
Malam, kaman wasu za ka ji sukan ce wai raka'an farko idan kama aka karanta suratul baqara, a ruku'un ma wai za a yi tasbihi kwatankwacin tsawon da aka karanta.
Eh, an ce a yi mai tsayi ne, amma ai kowa ya san da wahala akwai mushakka, shi kuma addini ba a zo don haka ba.
Gaskiya.
Ruku'i ne ana son a yi ruku'i mai tsayi, eh, wanda kowa ya san a ruku'i ai a yanayin bigiransu da ake cewa ƙariban minan sawa, da za ka ga ko a sallah ka ji an ce ƙariban minan sawa, ai yadda ake kwatanta irin waɗannan tsakanin waɗannan abin nan ayyuka ne waɗanda suke dama tasbihin su yawanci kusan kala ɗaya ne. Kamar yanzu a ce irin su misali subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil a'la wa bihamdihi, sami Allah. Ka duka waɗannan waɗansu azkar ne wanda yake suna da makusancin juna wajen tsayi. To waɗannan su ake son a daidaita, mun gane yawan yanayin tsayi. Amma a ce irin yadda
Bata. Bata.
lokaci daga can ma ana yi amma a da ɗauka. To don haka misali yadda ake so shine lallai yanayin tsayuwa da yanayin ruku'i ba ɗaya ba ne bugiransu. Yadda mutum zai iya juriyan ya daɗe a tsaye, a ruku'i mutum ba zai iya ba. Don haka shi ma dai a ruku'i ana son mutum ya tsawaita ne Kar ya zama to kamar normal yadda yake sauran wato yin ruku'i da sujada. Mun gane ko? Ana son ya tsawaita fiye da wancan. Shine burin abun. Ana son a tsawaita din ne, ba wai cewa don kashe ka kalla. Don haka don haka ma'ana a dai tsawaita rukuni, tsawaitawa sosai, amma an ce sai an kai kamar wancan, ka gaskiya akwai mushakka, ko da mai saurin karatu ne, kaga za a kusa maganan kusan minti nawa, kaga akalla ko mai saurin karatu ne sai ka ba da wajen a ce wajen minti kusan 50, ma ka samu mutum mai saurin karatu, mai saurin ma na sauri sosai, amma mai ɗan yin matsakaici aƙalla kaga kusan awa guda ne ko da ɗan wani abu ma. To don haka ba daidai ba ne a ce dole sai ya kai wancan. Abu dai kawai abin da ake so a tsawaita rukuni a lokacin. Thumma yarka'u fa yutilu ruku', sannan ya ƙara yin wani ruku'in kuma, shi ma ruku'in ana son ya tsawaita ruku'in. Mun gane? Ana son a tsawaita ruku'in. Thumma yarfa'u ra'sahu, sannan ya ɗago kansa, wa yaqul, ya ce sami Allahu liman hamida. Shi ma haka ake so ya aikata. Bayan ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan bil mubarakan fi mil as-sama'i wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'da. Wato ma'ana in ya dago a wannan karo sai dan ƙara da wancan. Mun gane ko? Ai bayan ya ce sami Allahu liman hamida, ai Allah subhanahu ta'ala ya ji mai gode masa, rabbana lakal hamd, Ubangijinmu dukkan godiya naka ne. Mun gane ko? Hamdan kathiran, godiya wanda yake mare iyaka, kathiran mai yawa, tayyiban mai tsarki, mubarakan mai albarka, fihi a cikinsa, mil as-sama'i cikin sama, wa mil al-ardi da cikin ƙasa, wa mil amashita da kuma cikin abin da ka so ya Ubangiji, min shay'in na daga abin da ka so bayan waɗannan, bayan sammai da ƙasai ɗin, to abin da ka so duk ka cika na adadin wato wannan godiya da nake maka. Dan haka thumma yasjudu sajadatai, sannan sai sujada guda biyu dawilataini waɗanda suke masu tsayi su ma. In mutum ya je sujadan shi ma ana son ya tsawaita yin sujadan nashi. Mun gane ko? Shi ma kar yi normal yadda ake yin sujada, ya faɗi subhana rabbal azim, ay subhana rabbal a'la wa bihamdihi su uku ko su biyar, haka a tsawaita sosai a yi su da yawa.
Kamar yadda zai ruku.
Yawwa, kamar yadda ya na ruku shi ma a wannan ya tsawaita sosai. Sannan in ya yi haka, wala yudilu julusa baina sajdatayn, sai dai idan ya ɗago zaman tsakanin sujada guda biyu, na tsakanin sujada guda biyu nan, a nan kan ya tsawaita can can can. In ya ɗago kawai ya normal ɗagowa ya zauna zaman sujada, kar ya tsawaita. Mun gane ko? Thumma yusalli raka'atu thaniya kal ula, sannan sai ya sallaci raka'a na biyu kamar na farko. Bi ruku'aini dawilaini, da ruku'i guda biyu waɗanda suke masu tsayi, wasu hudaini dawilaini, da kuma sujada su ma guda biyu masu tsayi.
Mithla ma fa'ala fi raka'atil ula, kwatankwacin yadda ya aikata a raka'an farko. Mun gane? Haka ake son ya aikata. Thumma yastashiru, sa'an nan sai thumma yatashahhadu, sannan sai wato tahiya, wa yusallimu, sannan ya sallama. Wannan haka ake son mutum ya aikata a waɗannan wato sallah na kusufi na rana. Sai malam ya ce duk da a waɗannan akwai ruwayoyi da suka zo da sabanin wannan, waɗanda akwai ruwayoyi da za ka samu wasu sun yi magana. Kaga a nan in muka duba an yi raka'a nawa ne? An yi raka'a huɗu da me? Da ruku'i na an yi raka'a huɗu a ruku'i huɗu a me? Da sujada huɗu. Ko? A raka'a na a raka'a biyu. Ga kowanne ya zo an yi ruku'i na an yi ruku'i huɗu ko na ce shida, mun gane ko? Uku uku. A kowanne ya zo an yi huɗu, a kowanne ya zo an yi biyar biyar, 10 kenan. Ruku'i ana ɗagowa a ci gaba da karatu a ƙara duka a kowanne ya zo da karatu. Sai ma da ya ce hada sifatul kusuf, wannan shine siffan kisfewar sallan kisfewar rana, kama fa'alaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, wa kama ruwiya zalika anhu min duruqin, kuma haka nan kamar yadda wato aka ruwaito hakan daga gare shi min duruqin, na daga wasu hanyoyi, babu hafi sahihai, sashin waɗannan ruwayoyi suna cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wa minhuma ma rawat Aisha radiyallahu anha, yana daga cikin abin da aka ruwaito din ruwayar na Aisha wanda ta ruwaito, Allah ya kara mata yadda, take cewa anna shamsa kusifat ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lallai rana ta kisfe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, wato ya fita, fa qama, ya tsaya, fa kabbara wa kabbara, yi kabbaran harama, mun gane ko? Wa saffan nasu wara'ahu, sauran mutane suka yi sahu a bayansa. Faqtara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi karatu qira'atan, wani irin karatu dawila wanda yake mai tsayi, faraka'a ruku'an dawila, yayi ruku'i ruku'i mai tsayi, thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya dago kansa, fa qala, yake cewa sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd. Thumma qama, sannan ya ƙara miƙewa, thumma qama faqtara'a, sannan ya ƙara tashi yayi karatu qira'atan tawila, wato karatu mai tsayi, hiya duna ne hiya duna min al-qira'ati ula. Ita wannan karo bayan ya dago daga rukuni, karatun da yi bai kai karatun da yi a farko ba, mun gane ko? Sannan tun makabbara faraka ruku'an, sannan ya ƙara yin kabbara ya ruku'i da wilan, shi ma bai tsayi, huwa mai dole minar ruku'in awwal, shi ma bai kai ruku'in da ya na farko ba a na biyu, a raka'an farko din kenan, na farko bai kai na biyu ba a karatu. Haka nan a ruku'in ma na farko, ai na biyu bai kai na farko ba, haka ma a ruku'in na biyun bai kai na farko sai ba, ana yi ana ragewa. Ita siffar sallah dama asalin ta haka ake yi, bai kamata a ce raka'an baya ta fi na farko sai ba. Haka sauran salloli ko na nafila ko farilla, yawanci za ka ga yadda sigar sallah manzon Allah yake yi, na farko ita take fi, in kuma suna da yawa haka za ka ga abin yake Misali, amma ba na bayan ya zama ya fi na farko tsayi ba. Sannan ya ce, sannan na Aisha ta ce, ai thumma sajada, sannan yayi sujada, thumma fa'ala fi rak'ati thaniya mithla dhalik, sannan ya aikata a raka'a ta biyu kwatankwacin wannan, hatta istakmala arba'a raka'atin, har ya cika raka'a guda huɗu. Mun gane ko? Wa arba'a sajadatin, ai ma'ana har ya cika wato ruku'i guda huɗu, wa arba'a sajadatin, da wato sujada guda huɗu, ruku'i guda huɗu, sujada guda huɗu, ko kamar yadda muka yi bayani a farko. Wan jalati shamsu qabla an yansarifa, sai ga rana ta bayyana, haskenta ya dawo kafin a ƙarasa sallah, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallama. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa yusannu an tusalla fi jama'a, kuma sunna ne, an sunnanta cewa a sallaci wannan sallar na me, na kisfewan rana, a sallace ta a cikin jami'i. Mun gane ko? Sunna ne, lifilin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna haka a aikace. Wa yajuzu an tusalla furada ka sa'irin nawafil, kuma ya halasta a yi sallar kowa ya yi sallar shi shi kadai, kamar yadda ake sallatar sauran nafilfili. Amma wancan shi ne ya zama to sunna, shi ne ya fi abin da, amma in an yi ɗaiɗaiku ba ya halasta. Mun gane? Amma wancan shi ne ya fi, kuma domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma in an yi ɗaiɗaiku ba ta yi, sai dai ba haka ake so ba. Wa ya ce kuma ya ce ko ya ce lakin fi'liha jama'atan afdal, sai dai aikata ta a cikin jama'a shi yafi. Wa yusannu an ya'iza al-imamun nasa, kuma ya zamanto daga cikin sunna a kasance wato liman ya ma mutane wa'azi. Yana daga cikin sunna liman ya ma mutane wa'azi ba da salatin kusuf, bayan wato sallar kisfewar rana. Wa yuhadhdhiruhum min al-ghaflati wal iktira, ana son ya musu wa'azi akan me? Akan abin da ya shafi gafala da mutane sun rafkana daga barin Allah subhanahu ta'ala wajen rashin bauta masa, da kuma gafala wajen fadawa cikin zunubai, sun gafala a ciki, da kuma wato ruɗuwa da duniya, sun manta cewa Allah zai kashe su, Allah zai tashi alkiyama, akwai kaza, sun ruɗu da duniya. To liman bayan an gama sallar ana son ya musu wato wa'azi, ya dawo da hankalinsu. Wa ya'muruhum bil iktithari min addu'a, ya zamanto a cikin bayan a cikin wa'azin nasa ya haɗa musu da cewa ne su zamanto masu yawan istighfari, ai masu yawan roƙon Allah subhanahu ta'ala, masu yawan roƙon Allah subhanahu ta'ala, suna addu'a wal istighfar da kuma neman gafarar Allah subhanahu ta'ala. Da fi sahih, ya zo a sahih Bukhari, an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, take cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sarafa wa qad jaliyat wa qad jalat wa laqad injalat ash-shams, alhali a lokacin yayi sallaman a lokacin rana wato haskenta ya bayyana. Dan haka faka taban nas, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sallan, bayan ya yi sallama da rana ta fito, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya ma mutane kutuba. Fahamidallah, ya gode ma Allah, wa athna alayya, ya ba Allah subhanahu ta'ala, ya kamba shi, wa qala, yake cewa inna shamsa wal qamar, lalle rana da wata, ayatan min ayatillah, ayoyi biyu ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu ta'ala, la yanqasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa kisfewa dan wato mutuwan wani ko dan rayuwar wani. Fa idza ra'aytum dhalik, idan kun ga wani abu daga haka, to fad'ullaha, ku roki Allah subhanahu ta'ala, ku faɗa ma addu'a ga dangadan, wa.
Sallu, ku fada ma sallah kuna masu yin sallah irin wannan da aka koyar. Wa tasaddaqu, ku zamanto masu yin sadaka, sadaka mai yaya masifa ko to a zamanto a yawaita sadaka kuma a lokacin, domin Allah ya ma mutane notice ne ko su dawo su gyara. To don haka lallai yana daga cikin aikin alheri da Allah yake so a yi sadaka. Abin da ake so kenan in mutane su shiga masifa, ba kuma su zo a ta surutu ana ta kame-kame da waɗansu abubuwan da ba abin nan ba, ko ba kisfewar rana ba, irin kuncin rayuwa da a shiga, ba surutu ne da zagin wani da wani shine mafita ba. A ba abin da zai kara mana in ban da ƙara fadawa, domin zagin shi kanshi menene abin da shari'a take so ne. Domin yawanci zagin da ake, in ka samu mutane 100 sun yi zagi ko kuma sun yi surutu, a bata ba karin ce zagi, in aka samu mutane 100 sun yi surutu akan halin daura ma wani da wani da wani laifi wajen a halin da ake ciki, to in kai sa'a ne ka samu a cikin kashi 100 nan kashi 5 su sun daura laifin a daidai kuma ba su wuce gona da iri ba. Amma yawanci sai ka samu sun wuce gona da iri, sun shiga fagen da ba shi ba na sabawa da fadawa zunubi. Kaga mutum yana cikin zunubi ya ƙara fadawa cikin zunubi, wanda yake kaga duhu kan duhu kenan, kaga yana ƙara nitsewa, yana kuma yana cikin ruwa yana ƙara kuma nitsar da kanshi maimakon ya yi abin da zai fito. Da haka wannan ba shi ba ne, fada ake yi wajen ayyukan alkhairi da abubuwan da zai sa Allah ya zamanto ya yarda da mutane, ya fuskance su da tausayinsa da rahamarsa. Don haka sai ma da yake cewa, ko ya ce a hadith, ya ce wannan hadithi ga shi nan wanda yake Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Ya ce wa sannu an yi salla ya ce fa'ilin tahatin salatu qabla an yanjaliyal kusuf. Idan aka samu kuma a ce gashi har an ƙara sallah amma kuma hasken ranar bai fito ba, an yi sallah an tsawaita din, an yi komai yadda ake so, amma gashi an gama har yanzu ana cikin duhu, ranar bata bayyana ba, Allah bai bayyana da ita ba. To ya za a yi? Zakar Allah wa da'ahu hatta yanjaliya. A lokacin za a ci gaba da dukufa ne da roƙon Allah, addu'o'i kuma za a ci gaba da yi. Da me? Da wato me ambatan Allah da azkar, mai la ilaha illallah yana yi, mai la hawla wala quwwata illa billah, mai subhanallah yana yi, walhamdulillah, mai kaza mai kaza, mai yin addu'a kuma yana ta roƙon Allah. Haka za a taba man yi, kowa yayi abin da zai iya na daga cikin waɗannan nau'ukan ibada hatta yanjaliya, har lokacin da Allah zai ga damar ya bayyana haskenta. Wala yuqimu salat, ba lokacin tunda bata bayyana ba za a ce to a ƙara wata sallah ko za ta bayyana. A in an yi ta so ɗaya shikenan an yi, ba a maimaitawa, ba a ƙarawa su biyu. Ko da bata bayyana ba to za a yi haƙuri ne, sai a koma ci gaba da sauran nau'o'in ibada kuma wanda ba sallah ɗin ba. Amma sallah in an yi ta ta wadatar, za a koma ne sauran fagage kuma na addu'a da sauran ibadu, sai a ci gaba da yi har Allah ya bayyana hasken ita rana ɗin. Na haka ya ce wa inin jala, idan kuma aka samu wa inin jalal kusuf, idan kuma aka samu wato hasken ranan ya bayyana, mun gane ko, wa huwa fi sala, alhali limami ko kuma sauran mutane suna cikin yin sallah, ranan ta kisbe, gashi an fara sallah an yi raka'a ɗaya, ko kuma an fara ma ana tsakiyar mene raka'a na farko, ba yi nisa ba sai ga hasken ranan ya bayyana. In an samu irin wannan, atammaha khafifatan, za a ƙarasa sallan a cika ta a siffar a yanda ake yin sallan, amma khafifatan, a nan sai a rage, sai a yi ta a sauƙaƙe. Wannan ruku'i hudun da sujada hudun, ko kuma a waɗancan ruwayoyin da ƙarin waɗannan ruku'an, haka za a yi su, amma sai a sauƙaƙa karatu. Maimakon da an ɗauko bakara sai a koma an yi kila izu ɗaya, kafin a je abin nan sai aka ga rana ta bayyana, sai ta kanta da ruku'i, sai a ƙara ɗaukowa, sai ɗan yi shafi biyu uku, sai a yi ruku'i, ko kuma ya shafi biyu a ɗan Duka dai a ɗan gutsutsura, a ɗan yi kaɗan, wanda ko da da kila za a yi wajen awa 2 ne ko kaza, yanzu kila sai a ƙare cikin minti 20 an gama sallar. Mun gane? Don haka wala ya ɗauka, don haka ba za a ce tun daga ranar haskenta ya bayyana bari a yanke kawai liman tun da ya ga waya ya wai ga rana shi ke kawai sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kawai kowa ya je gida, ai tun da ranar ta fito shi ke. A'a, ba za a yi haka ba, za a cika sallan amma a sauƙaƙe. Da kawai ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wala tubdilu a'malakum, kar ku rinka ɓata ayyukan ku, tunda kun ɗauko aikin alkhairi ku cika, sai ku yi ta a sauƙaƙe. Duk da me da ma gurin kuna yin sallar ne dan Allah ya bayyana, to tunda ta bayyana to kar ku bata, tunda dai an abin nan to a ƙara cika amma a sauƙaƙe cikin wato gajarta karatun da ayyukan sallah. Fasalatu takunu waqtal kusuf, ya ce fasalatu takunu waqtal kusuf, ita sallar tana kasancewa ne daidai lokacin kisfewar rana. Bi kaulihi, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta yanjaliya, har lokacin da za ta bayyana, wa qawluhu hatta yankashifa ma bikum. A wani ruwayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce har lokacin da za a yaye muku, har lokacin da Allah zai yaye muku abin da ke tattare da ku na wato kisfewar rana. Qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah, shaykhul islam Ibn Taymiyyah yana cewa wal kusufu yaqulu zamanuhu taratan wa yaqsuru ukhra. Shaykhul Islam yake cewa lokacin sallan kisbewar rana ko wata yana tsawaita wani lokaci, wani lokaci kuma yana gajarta. Bi hasabi ma yuksafu minhu, gwargwadon abin da ya kisbe daga gare shi. Wani lokaci kisbewan yana yin yawa, za ka ga kusan ranar ta kusa lullubewa gaba ɗaya ko ma ta lulluɓe, ko kuma wani lokaci kaga ɗan wani yanki ne kaɗan, gwargwadon yadda ya kisbe da yawa, gwargwadon yadda za ka ga ƙila tsayin lokacin da zai bayyana. Mun gane ko? Duk da ko ya lulluɓe gaba ɗaya cikin saƙon ɗaya, Allah zai iya dawowa ya dawo da hasken ta, wa ma ala lahi wa ma zalika ala lahi bi aziz, bai gagara Allah ba. Amma dai abin da aka dan fi sa rai, yanayin yawan shi, yanayin yadda zai daɗe wajen kafin ya bayyana, yanayin ƙarancin abin nan yadda zai abin nan, amma komai kuma zai iya faruwa akasin haka. To dan haka shine Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wato zamanin yana tsawaita wani lokaci kuma yana gajarta gwargwadon yadda kisfewar ranar ya zo. Faƙada tuksafu kullaha, wani lokaci ana iya samun ranar gaba ɗayanta ta yi kisfe, gaba ɗayanta ta lulluɓe ba hasken, ko watan gaba ɗaya hasken ya shafe gabaki ɗayan shi, ana cikin duhu. Wa qada yuksafu nisfuha, wani lokaci kuma a samu rabin ranar ko rabin watan ne ya kisfe, rabi ne da hasken, rabin ya bisa shi. Ya ce auto ko kuma wani lokaci 1/3 na ranar ko watan shi ne ya kisfe. Fa idza azumal kusuf, idan kisfewar ranar ya girmama, mun gane ko, ɗawwalar salatu, sai a tsawaita sallan hatta ne hatta ya qara'u bil baqara, har a karanta suratul baqara wa nawiha ko makamancin suratul baqara din fi awwali raka'atin, a farkon ruku'i. Mun gane ko? Wa ba'da ruku'i thani yaqra'u biduni dhalik, a ruku'i kuma bayan ruku'i na biyu sai a karanta, wato bayan ruku'i wato na biyu sai a karanta, wato a ruku'i na biyu kenan bayan wancan a ruku'i na biyu sai a karanta karatun da bai kai suratul baqara ba ko makamancin ta. Ko kada ja'at ahadith, hakika hadisai sun zo a sahiha waɗanda suke ingantattu a nan nabi sallallahu alaihi wasallam ma zakarna, da amfani ko kuma da abin da muka ambata na cewa wani lokaci yana tsawaita, wani lokaci kuma yana iya zamantowa ya gajarta, bisa lura da sauran hadisai da suka nuna wata matsala din. Wa shari'a taqdimuha li zawali sabab, kuma wato an shar'anta takaita sallah din, sauƙaƙa ta ta dalilin mai gushewar sababin. Me dama dalilin da yasa Aka yi ne in aka ce sabab, me ya sababin da ya sa aka yi sallah? Kisbewar rana. To tunda sababin ya gushe, ranar ta bayyana, shikenan, wato illan ya gushe yanzu, shikenan, to sai a sauƙaƙa sallah din. Wa kaza me idza ulima annahu la me idza ulima annahu la yaqul. Haka nan idan aka san cewa lallai la yaqul, wato bai tsawaita ba, wa in kaffa qabla salah, idan an samu wani lokaci yana iya zamantowa ya kame kafin ma a yi sallah din, ma'ana ya yi kusufi din kafin a fara sallah kuma haske ya dawo. Mun gane? Bi shari'a fiha aw tada. Mun gane? An shar'anta in ya fara din kafin a yi nisa ne a takaita. Wa alaihi jama'irul ahli ilmi, akan shi mafi yawan ma'abota ilmi suke kai, li annaha shuri'at li illatin, domin an shar'anta ta ne domin wani illa, ma'ana domin wata dalili. To kuma wa qad zalat, wannan dalilin ya kau. Da haka tunda ya kau, to dalilin da zai sa dama a yi abun shine kaza. Ma'ana kamar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fitowa lokacin sallar tarawihi a jami'i, ya ce ne yana gudun kar a faralanta. Me illa cewa kar a faralanta? Shine dalili. Lokacin da ya bar duniya, Allah ya karɓi ran shi, da Umar ya dawo ya haɗa mutane a bayan limami guda, ya ce a dawo. Saboda menene? Saboda illan ta kau. An san illan da yasa aka daina yi a jami'i din. To yanzu illan ta kau, ba za a ma Umar wahayi ba, sai illan tunda ta kau, sai wancan shi ma hanin ya kau, sai aka dawo aka ci gaba da shi. Yasa mu ma yanzu muke wa in tajalla qablaha, idan ko ranar ta bayyana kafin lokacin a yi sallah din, lam yusalli, ba za a yi sallah din ba. Mun gane? Dama mun ce akwai entry point, akwai exit point. To in dai aka samu kafin entry point din ba za a yi ba, aka bayan exit point din ba za a yi ba. Wannan ma kaga ya ƙara nuna mana a cikin sallolin farilla, in aka ce maka lokacin sallah kafin ita ba za ka yi ba, haramun ne kai. In kai kayan laifi, in dai da sunan wannan ne ba ta yi ba kuma kayan laifi. To haka in bayan sallar ta fita, shi ma wannan yana da wannan hukunci. Kamar yadda ake a nan, kaga akwai lokacin shiga, akwai lokacin fita. In ba a wannan tsakanin lokacin ba, shi kenan kan ma a yi. Dan haka nan duk da muhimmancin sallar, to ba za a yi ba tun da kafin a yi sallar ranar ta dawo ta bayyana, sai ta dawo. Dan haka intaha, wato maganar Ibn Taymiyyah ya kare a nan, kamar yadda ya zo shi wannan magana a cikin batun fatawa nashi da kuma tawar kubra. Dan haka nan ne ƙarshen wannan babi insha Allah. Wannan lokaci ya kira sallah, Allah ya da kaɗai. Ma'ana nan ne muka zo ƙarshen wannan babi. Sai dai in mun lura, yawanci a maganganun da muka yi a cikin babu muna ta cewa rana da wata, duk da yawanci maganar rana ne, hadisan yawanci sun fi zuwa game da rana akan wata ɗin. Duk da yawanci dama kalmomin idan ya zo al-kusuf wal khusuf, kalmomi ne guda biyu, wato bambancin su wancan a sa mai kafin, wannan kuma a sa mai kafin. To mai kafin yana zuwa a matsayin kisbewar rana, wancan kuma mai kafin, ai al-khusuf, yana zuwa a matsayin kisbewan wata ne. Amma wani lokaci kuma ana kawo ƙwaya ɗaya daga cikinsu ya wakilci ɗayan, sai a ce al-kusuf. In an yi shiru ya wakilci duka guda biyu, za a kawo al-kusuf ash-shamsu wal qamar, kamar yadda nan malam ya kawo. Kaga ya kawo a babu, ya kawo al-kusuf ne farko a babu da ya buɗe babin da shi. Amma an mun lura a cikin hadisan wani lokaci zaka ga ya kawo kamar ɗaya daga cikin hadisin, ina gana na Aisha ban manta ba, a ciki sai ya zo don kasafa, ya zo da kafin ɗin kuma a maganar rana. To duka wani lokaci suna zuwa ijtama'a iftaraqa wa iftaraqa ijtama'a. In an zo an kawo su daban-daban, kowanne wanda yana nufin rana na maganar rana ne, wanda yana maganar na wata. Amma in an kawo ƙwaya ɗaya a ciki ya wakilci sauran. Mun gane ko? Eh, duka ana kawo ɗaiɗaikun a haka. Da haka dai ma'ana wannan sallan na maganar kisbewa rana da wata haka ake yin su. Mun gane?
Dukan su guda biyu, in kowanne daga ɗaya daga ciki ya faru, haka ake sallata, a yi mai wannan ruku'i huɗu, sujada huɗu a raka'a biyu, ko kuma wato ruku'i shida, raka'a da sujada huɗu a raka'a biyu, kuma ya zo da wancan da aka ce biyar misali. Duka dai kamar yadda akwai hadisai kuma ingantattu akan haka, lallai wannan bambancin da ake sallata, wallahu ta'ala a'lam. Amma dai wannan shine kusan wanda malam ya kawo a nan, da fatan Allah zai sa mu dace, Allah ya sa mu zama to masu faɗakuwa daga ayoyinsa da yake nuna mana yau da gobe, yau da kullum, don mu zama to masu faɗakuwa, masu wa'azantuwa, ba masu wato ke ƙasashen zuciya ba. Allah ka sa mu zama to daga cikin wanda za su ci jaraba da yake ma bayan sa ko da yaushe da alkhairi. Da haka wannan shine, in mun zo sati mai zuwa da yarda Allah subhanahu ta'ala za mu shiga babi da zai magana akan kuma wato yadda ake wato hukunce-hukunce da suke da alaƙa da sallan neman waye, sallan roƙon ruwa. Mun gane ko? Saɓanin yadda da a jahiliya ne muka san ana yi ko a jahiliya, ko mu ce a jahilci na mutanen ƙauye, duk da kila yanzu dai karatu ya yi ɗan yawa, ko a ƙauyukan ba kasafai za ka ga haka ba. Sai ka ga ana yawo abila a ba mu ruwa kaza kaza ga sai ko muna yara mun to eh kaga wannan cikakken shirka ne ba tsantsa, amma mutane ba a damu lokacin.
Ko yau ko yanzu malam.
Ba ya so.
Ruwa dai ruwa ne.
Abila a ba mu ruwa ko kaza kaza.
Ruwa dai ruwa ne.
To Allah ka sauke. Amma akwai wani mai waƙa da yayin wannan waƙa.
Mu nemi ruwa, mu yawaita ruwa.
To Allah ka sauke. Allah mun gode maka da haske na musulunci da karatu. Za ka kaga shirka ne, sai dai kawai da yake cikin rashin sani. Allah ka yi ma iyayenmu da suka fita a cikin yin wannan jahilci ko kakanni da wasu abin nan ko.
Na'am.
Eh. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم سهل لنا أمورنا، اللهم سهل لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا يا رب العالمين.
Amin.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا.
Zauna mu.
اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا واهد ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بالشهادة، اللهم ارزقنا بالشهادة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.